Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, yanzu ma zan faɗa, mun yi zaɓe cikin nasara, kuma takenmu ma nasara daga Allah. Na tabbata da abun da ka gani da kuma abun da yake wakana yanzu da kuma insha Allah abun da zai wakana gobe, in Allah ya yarda jam'iyyar APC za ta ci gaba da dawwama akan mulki a tarayyar Najeriya da kuma jihar Gombe a matakai duka, ma'ana daga zaɓe na shugaban ƙasa zuwa zaɓen gwamnoni zuwa zaɓen majalisar tarayya da na dattawa da kuma majalisar jiha. In Allah ya yarda APC za ta ɗore ɗoɗar a jihar Gombe. Muna fata al'umma su ba da haɗin kai, domin na faɗi cewa wannan zaɓe ne na cikin gida. Saboda haka da wanda ya samu da wanda bai samu ba, duka uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Za mu tafi mu kai ga nasara cikin ikon Allah a zaɓe mai zuwa.
Menene sakonka ga 'yan takara waɗanda wala an sanar da zaɓe ba su ci ba?
Ai saƙon ɗaya ne, cewa ai haƙuri a fuskanci gobe. A yanzu yau in baka samu ba, za ta iya gobe ta kawo ka samu, amma in ba mu haɗa kai ba za a iya samun akasi. Saboda haka ina ba da haƙuri, kowa ya dawo mu tafi uwa ɗaya uba ɗaya, ƙwaryar sama da ta ƙasa, mu kawo alheri wa jihar Gombe.
Da shugabana gwamnan Gombe ya faɗa, an yi zaɓen nan alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, cikin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan zaɓe an gudanar da shi ne na jam'iyyar APC, kuma kamar yadda shi shugaba na faɗa, APC nan to dukkanmu uwa ɗaya ne ubanmu ɗaya, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, dukkanmu da APC. Fata na shine mu haɗu mu zo mu gina APC, don akwai zaɓe a gabanmu da kuma jihar Gombe gaba ɗaya.
Kamar waɗanda suka faɗi, in misali ka samu nasara, kana da niyyar miƙa hannun gayya domin su zo su tafi tare?
Ai an riga an miƙa, shugaba na gwamna ya riga ya miƙa, ya ce kowa da kowa ya zo a haɗu a yi tafiyar. Saboda haka ina nan akan abin da ya faɗa.
Alhamdulillah, muna tare da Honorable Ali Baba Manu, memba da yake wakiltar wannan mazaɓa ta Gombe North, kuma yanzu haka ina cikin gunduma na ne wanda muka zo za mu yi zaɓe kamar yadda doka ta tsara, wanda idan har aka yi zaɓe consensus bai yiwu ba, insha Allahu za a zo a yi zaɓe wanda zai zama na cewa wanda ake kiran shi option A4, ƙato bayan ƙato. To kamar kuka zo ni a zahiri an zo an yi wannan abun, mutane sun nuna haɗin kai, kuma wannan hukunci da aka je aka zauna tare da taɓai da can inda muka je muka zauna na masu ruwa da tsaki, an yarda da wannan. Kuma sa'annan kuma mai girma gwamna wanda ya tsayar, mutane suka shi suka hau layi, sauran ba su samu wa'inda suka zo suka hau kan layi ba.
Na kasu da a iya cewa waɗanda suka ce sun guje ma wannan zaɓe ya samar a wannan zaɓe da aka yi?
To ni dai gaskiya ban san wanda suka guje wa zaɓe ba, don saboda in akwai wanda suka guje wa zaɓe, jam'iyya za su rubuto su faɗa, wanda kuma mu a wajen mu ba mu ga wannan takardar da suka rubuta ba wanda aka aminta cewa an canza zaɓe. Mu dai abun da muka sani shine 'yan takara guda uku ne, kuma mu mun zo a matsayinmu na masu biyayya wa mai girma gwamna da kuma zaɓin da ya yi, mun zo mun hau kan layin wanda muka gani kamar cewa shi ya fitar a wajen consensus, shine wanda muka yi, kuma alhamdulillah.
Ana toge toge, ana son na ji mata da maza, ana toge ana taɓa mai girma gwamna. Yawwa. A marabci mai girma gwamna da ɗan takararmu da su shugabannin gudanar da wannan zaɓe.
Babba Wuro mai kwado da linzami, Bajoga Ward. Kuma alhamdulillah mun yi zaɓe lafiya, mun gama lafiya, an yi ƙato bayan ƙato. Kuma zaɓe an yi shi lafiya cikin lumana, ba tashin hankali. Mata sun ba mu haɗin kai, maza sun ba mu haɗin kai, shugabanninmu na anguwa alhamdulillah duk sun ba mu haɗin kai, sun ce mu fito a lokacin da suka ce mu fito, kuma mun fito, an bi zaɓe lafiya, mun zaɓi kowa wanda ya zaɓi wanda yake so. Allah ba mu sa'a.
To amma kin yi mamakin ganin mata da suka yi tururuwa?
Wallahi alhamdulillah, mata ba abun mamaki wanda dama sun saba, aikin su ne, in mun yi kira suna amsawa. Duk sun kawo kai, kowa ya bi, kowa kuma ya zaɓi abin da yake so, APC. To kuma mun gode wa Allah, alhamdulillah mun yi lafiya, mun gama lafiya, ba tashin hankali.